Ɗalibai da dama kan mamaye tituna lokacin tafiya makaranta, sai ka gansu carko-carko kamar masu jiran sadaka.
In ba mu tsaya ba, ai ba za mu samu abin hawa ba.
A cewar wata shugaba ta ce ba yadda ba mu yi ba ganin ɗaliban sun daina tsayawa tarko-tarko a kan titi, amma abin ya ci tura.
Idan sun ga yaran sun hau titin, suna kora su.
Da karo-karo aka ce giwa ta fi dukkan namun dawa girma, to shi ma fa kududdufin babban baki ya tumbatsa sanadiyar samun nasa karo-karan, sai dai ya addabi mutanen yankin.
A lokacin da muka je Kalib da ma har sun zo sun yi site sun auna, local government sun zo da engineer sun auna, amma shiru kake ji.
Daga garin Jayin kuwa kan layin mai gari, wani mutum ne ya rasa ransa da yammacin wannan rana jim kaɗan bayan ya sauka daga babur ɗin a daidaita sahu.
Ana nan dai ana ta ƙoƙari, ana ta cikiya dai domin a ga an samu an nemi 'yan uwansa.
Muna kuma tafa da fannin namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana, amma idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ne zan jagoranci gabatar da shirin na wannan rana. Kafin kuma mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a taƙaice.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci kwamitin harkokin kasuwanci da ya duba halin da wuraren koyar da sana'a da ke ƙaramar hukumar Doguwa da sauran wuraren koyar da sana'o'i a jihar Kano. Babban bankin ƙasa CBN ya ce ta hanyar musayar bayanai tsakaninsa da al'ummar ƙasar nan ne za a iya gano ci gaba ko ƙalubalen da za a magance su don bunƙasa tattalin arziki da kuma sauƙaƙa hanyoyin hada-hadar kuɗi a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatarwa da 'yan ƙasar nan cewa hauhawar kaya, wato inflation, zai ci gaba da sauka har ya kai zuwa ƙasa da kaso 10 cikin 100, wato single digit. Jam'iyyar APC a jihar Rivers na zawarcin Fubara daidai lokacin da yake shirin dawowa kan kujerar shugabanci. Aminu Ahmad Abbas daga sashin labarai.
To sanda ƙoƙari mai labarai, daga labaran ne za mu tafi ga ra'ayoyin da kuka turo mana akan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda ma'aurata kan yi wa junansu shagwaba musamman idan ba su da lafiya, tare da zakadiya Zulaihat Haruna Shamaki.
Za mu fara da ra'ayin Auwal Mai Shayi Ikara, inda yake cewa Allah sarki gauraye da samari da zawarawa, a gaskiya an bar ku a baya. Mu idan ba mu da lafiya, nuna soyayya karuwa take yi, abin san barka, ko allura za a wa ɗaya daga cikin mu to tabbas za ta zo da sauƙi. To mu je ga ra'ayin Khalifa Yalo Kura, inda yake cewa Allah ɗaya gari banban, Suda yau an biyo ta kanmu kenan, mu gauraye wa yake ta mu, sai dai idan ba mu da lafiya iyayenmu muke langwabewa su kula da mu har mu ji sauƙi. Allah ya saka wa iyayenmu da alheri. Amin. Salam Baba Suda, al'amarin sai Allah, ai mu ma muna so wannan ranar ta zo, amma ai dole sai an jira, in ji saƙon Safiya Umar. Wannan saƙon ma cewa yake mu gauraye ai bayin Allah ne, ba mu cika rashin lafiyan da za ta kwantar da mu ba, saboda muna cin abincin da ranmu yake so. A ra'ayin Abdul Abba Gwarzo. Bari mu karkare da ra'ayin Baita Abubakar Dotsa, inda yake cewa to fa ikon Allah kenan sai kallo. Baba Suda, zan so a ce ka ba mu damar kama suna a cikin wannan shirin naka mai albarka, da ka ji magana gabza gabza. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
An gai da Zulaihat. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda ɗaliban makarantun sakandare da dama a nan Kano ke yin carko-carko a gefen titi idan za su tafi makaranta. Sannan hankali kafin a ankara sai su mamaye titin su raba shi biyu, wato dai su koma kusan tsakiyarsa duk da sunan jiran abin hawa. Sai dai wasu na ganin neman arha ne kawai da san a rage musu hanya ke jawo faruwa hakan, wanda lamari ne dai da a iya cewa ya daɗe yana ciwo mutane tuwa ƙwarya. Kasancewar hakan da suke yi kan jawo wasu masu ababen hawan ba sa iya hangen gabansu yadda ya kamata, ko kuma idan mutum ya zo yin kwana inda ɗaliban suke sai an sha turka-turka. Duk da a hannu guda wasu na ganin idan ɓera na da sata to da dawa ma fana da nata warin. Wato dai al'umma da gwamnati na da rawar takawa wajen ganin an kawar da matsalar. Don haka jakadun Suda, Zulaiha Haruna Shamaki da Abida Suleiman Mai Labule suka tashi kafa da kafa har wuraren da ɗaliban ke tsayawa su kuma mai titi da zumba jiran abin hawan, sun kuma jiyo mana ta bakin su.
Masu adaidaita idan ka tsaya a bakin titi sun fi tsayawa su ɗau mutane, in baka tsaya ba ba wanda za su ɗauka. Shi yasa muke matsawa daga bakin titi don mu samu adaidaita. In ba mu tsaya ba ai ba za mu samu abin hawa ba, sai mu kai har huɗu a nan wajen.
In suka ga an tattara hanya, ai wani zai tsaya ya ce, "A bara mu ɗauki wa'annan," sai su ɗauke mu.
Mun tsaya a gefe ba su fiye ɗaukan mu ba, a haka ma dai mun matsa ba dai ɗaukan mu ake sosai ba, amma dai gashi nan dai muna fafatawa a haka. A to wallahi kawai dai Allah ya kare, amma ai muna ji.
To ko me al'ummar gari za su ce akan batun, musamman waɗanda suke zaune a kusa da inda ɗaliban ke yin dandazo a bakin titin da nufin jiran abin hawa?
Gaskiya especially dai mata da suka taso daga makaranta za su zo su raba titi, ka taimaka musu magana amma kamar wannan ba sa ji. Ya kamata ce ita principal ta ɗauki mataki cewa idan yaran sun fito ya yi gudu ce akwai wasu malamai wanda sun ga suna tsawatar musu akan sa.
Idan suka yoyu akwai head boy, ana ba su jattuta, suna tsayawa a tsakiyar titi suna ɗagawa. Idan aka ɗaya da nan to yaran za su tsallaka gefe su hau tsakiya. Garin ma wannan yu ɗin da suke yi ana samun accident a sakamakon yaran sun taso, zaka gansu wani sama da 500.
To shi ma jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo mana ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin makarantun dangane da yadda suke kallon lamarin a matsayinsu na masu kula da karatun ɗaliban.
A matakin farko abin da muka fara yi shine mun fara saka malamanmu, kuma akwai 'yan security corporate affairs da aka ba mu, suna zuwa suna tsaya a bakin titin, musamman lokacin da ake aikin hanya a titin. Idan sun ga yaran sun hau titin suna kora su su koma kan ainihin wannan tudu wanda ake yi a gefen titi. Amma dai har yanzu akwai kwamiti na malamai wanda alhakinsa ne ya je ya tsaya idan lokacin tashi daga makaranta ya yi, ya ga cewar yaran ba su tsaya akan titin ba, da kuma ma yaran da suke irin hawa a daidaita sahu su overloading. To duk mun ɗauki mataki akan wannan.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda tuni muka ɗora a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jakada Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayinku da ya tsakuro.
Mutaka MTK Shawu, da ra'ayinka za mu fara, kace yawan masu kabu-kabu ba sa son ɗaukar ɗalibai saboda lissafin 'yan makaranta ba wani kuɗin kirki za a samu daga gare su ba. Safiyanu Mustapha Gaya kace wai shin na ga gwamnatin Kano ta samar da motoci bas domin tallafawa ɗalibai. Fata dai hukuma ya kamata ta ƙara sa ido akan shugabancin abin domin farfaɗo da shi. Imran Musa Jahun Angon Gobe ya ce ba sa biya ne yaran kwata-kwata, ga su idan ma za ka taimaka sai su kashe ma mashin domin ka overload suke yi, ka ji mashin yana kukan a kawo masa ɗauki. Musa Rafin Kuka kace gwamnati ta ƙara samar da motocin ɗalibai, idan aka yi haka za a samu sauƙin cunkoso a kan tituna. Sadiq Gimba Muhammad kace wannan aikin na gwamnati ne, ya kamata ta samar da wadataccen motoci. Amma Aminu M Hussein Magashi ya ce wallahi wannan abin yana ci tuwa ƙwarya, kullum na fito titi sai na gansu ji nake kamar na zubar da hawaye, alade ya kawo musu ɗauki. Maryam Liti ta ce yana da kyau masu abin hawa su dinga tsayawa suna tambayar ɗaliban wace hanya za su yi, idan mutum ya san hanyar za su yi ya kamata ya taimaka a rage musu hanya. Abaje san inda ba ya ce ni kawai ina kallon wannan a matsayin laifin iyaye, domin duk wanda yake so ya saka ɗansa a makaranta mai nisa to tilas ya sama masa abin hawa, haka shine zai kawo sauƙin mamaye tituna da suke yi. Abu Abdullah Habibu Ibrahim yake cewa ai gudunmuwar da suke buƙata bata wuce a sama musu ababen hawa ba nasu na kansu, da dai akwai to amma sun yi kaɗan. Ka musu Balabi Kamis, ga ra'ayinka, sai dai lokaci ba zai bari na karanto ba. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, yanzu kuma za mu leƙa sashin 'yan talla wajen shugabansu Muhammad Umar Sharɗa domin mu karɓo. Daga sashin tallan kuma bari mu yi sabizarce zuwa kududdufin babban baki da ke tsakanin unguwannin ɗan da gwada Sani Mai Nage, waɗanda dukkaninsu a ƙaramar hukumar Gwale suke. Inda al'ummar da ke maƙotaka da shi suke roƙo ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da duk wani mai iko da ya kawo musu ɗauki ta yadda za a raba su da shi ta hanyar cike shi, kasancewar ya zama musu alaƙaƙai. Alabashi wajen tun da ma keke ne a samar da vocational training center yadda al'umma daga wurare daban-daban za su iya amfana. Kududdufi ne zai mai tarin shekaru, sai dai da yake ba mutum ba ne, shekarun nasa ba sa amfanar da mazauna kusa da shi da komai sai tarin matsaloli da wahala da fargaba, domin ko a yaushe suna cikin ɗarɗar, musamman ma irin wannan lokaci na damuna. Tsawon lokaci haƙuri kawai suke, domin kullum kwana suke cikin zulumi, kasancewar idan ya tumbatsa sai ya yi ambaliya ya kuma afka gidajensu, sai dai kawo kwano da katifa da tukunya, wani lokacin mahadar gowar abinci yana yawo a kan ruwa. Kayya, hakan ta sa wasu daga cikin makotan yankin da suka haɗar da Alhaji Kabiru Ɗandago da kuma Alhaji Ɗahiru suka koka tare da kira ga gwamnan Kano da ya kawo musu ɗauki.
Wannan waje mun daɗe muna kai koki a kan Allah ya kawo gwamnatin da za ta gyara mana wannan guri mu samu fita. Domin me, ni kaina ɗin nan a kullum a halin yanzu ma tun da aka juro da wannan shara ta komo nan gurin bana bacci. In aka ce na dawo daga sallah asuba ina ƙofar gida, duk yaron zai shigo da shara sai ne masa magana ka gangara ciki ko ka san abin da zaka yi. Duk da haka sharar da ake zubawa idan iska ta kaɗa sai ta koma soro na. Shara in ta kaɗa ta komo cikin kwari, ko ƙarfe 3 ake ruwa sai na fito da manjagara na ja wannan kwar. To saboda haka muna neman taimako ga Allah, ga gwamnatin Kano da Abba da yake shi mai taimako ne, muke so ya taimaka mana yanda Allah ya taimake shi ya bashi wannan yanci, da abin da ya ga dama yi na alhairi zai tabbatar mana.
To shi ma fa Alhaji Aminu Iguda, wanda ɗaya ne daga cikin maƙotan gurin, ya bayyana wa Suda cewa duk inda suke ganin za a share musu hawaye sun faleka, amma shiru tamkar malam ya ci shirwa, domin haƙar hukumar Gwale da yake kududdufin a yankin su yake sun leƙa, har ma kuma sun turo musu da injiniyoyi guda biyu sun zo sun kyakkewaya, amma duka babu wani labari. Kuma suka ce su fa ba abin da suke buƙata illa a ce a samu musu da magudanar ruwa, kuma gurin a alkinta shi ya amfani al'umma.
An yi asara akalla ba a ƙasar ba ta fi oba miliyoyin kuɗi, don ba za mu iya ƙiyastawa ba.
Bayanai sun nuna cewa kamar kun sanar da mahukunta da suke da alhaki wajen ganin cewa sun kawo muku tallafi.
Na farko mun je KNUPDA, akalla dai mun je REMASAB sau huɗu, ACReSAL mun je sau biyu, sannan mun je environment akalla ba a ƙasar ba sau huɗu. Duk gaba ɗayansu ga acknowledgement ɗin duk da muka yi, wa'annan duk acknowledgement ne. Wannan acknowledgement ce ta 6 ga watan July 2003, wannan acknowledgement ce ta baya-baya ta April 2025, wannan ita ce recently ta yanzu, ita ce acknowledgement wacce muka kai ta 30 ga watan August 2025. Duka mun je sun ce za a zo. A lokacin da muka je KNUPDA ma har sun zo sun yi site sun auna, local government sun zo da engineer sun auna, amma shiru kake ji.
Yanzu me fatan ku?
Fatan mu gwamnati da Allah dan Annabi ta zo ta fitar da kitse daga wuta, ta yi mana drainage inda ruwan nan zai fita. Mu burin mu a fitar mana da hanyar ruwa, a cike kududdufin gaba ɗaya mu rabu da shi.
To ita ma fa wata dattijuwa Balaraba Abdulkadir ta koka, inda ta ce ko a damunan bana sai da ban ɗakin su ya cika da ruwa har ta kai jallin ba a iya shiga, daga bisani ma sai ƙaura suka yi.
Wallahi ruwan nan gaskiya yana tara mana da hankali ƙwarai da gaske, dan bana ma wallahi ba ƙaramin kuɗi muka kashe ba muka samu wani ɗaga ko za mu samu kwanciyar hankali. Duk da haka wallahi sai da shigo mana, dan ma sai da gagara shiga ma ban ɗaki.
Dalilin ruwan?
Wannan ban iskar da aka yi ya dan ja na ban ɗaki, amma saman gaskiya da yake mana ambaliya, wallahi kuɗi muka kashe bana muka dan daga gurin wanda ko za mu samu kwanciyar hankali, tunda ruwan sannan ruwa ya zo sai ka ta yawo gidajen mutane. Wallahi.
Kamar yaya yawo?
Zuwan shekara aka ba mu aran gida, gidan aka ba mu bara shi ma in rushe, bana sai yan mai shinkafa ka ba mu aran gida. Wallahi kullum sai dan yabi yara da daddare mu tafi yan mai shinkafa mu kwana, da safe mu yo sammako mu dawo.
Za ki iya ƙididdige irin asarar da kuka yi?
Wallahi Asara da irin wannan idan ta zo maka tun da ƙarfe 1 na dare ruwan ya cin mana, ba za ka iya daddage adadin abu, kayan ka sun lalace, duk wasu kayan ka sun lalace, duk wasu abubuwan sun gasu nan dai kawai sai dai mu ce dai tunda lamari ne na Ubangiji ba mu da abin da za mu ce sai dai godiya.
Me kike ganin idan an yi a wannan ruwa zai kawo ƙarshen matsalar?
Mu wallahi gaskiya farin cikin mu, muna farin cikin a ce an cike mana wannan ruwa.
To kan batun ne dai na kirawo shugaban karamar hukumar Gwale Abubakar Ma'azu Mojo a wayar salula, sai dai bai samu daga wayar ba, watakila ko ana cikin aiki ne. Na kuma tura masa da saƙon katta kwana har a manhajar WhatsApp, duka babu amsa. Wala Allah sai ko a nan gaba zai magantu, don kuma ya magantun za a ji mu da shi. Sannan za mu ci gaba da bibiya musamman hukumomin da suka ce sun leƙa domin a share musu hawaye, tunda dai gwamnati akan yi ta ne domin al'umma. Kuma dan ganin yadda kududdufin yake da barazanar da yake wa mutanen yankin, idan aka leƙa shafinmu na Dala FM Kano za a ga yadda yake, kasancewar mun ɗauko komai da ya shafi gurin. To daga batun na kududdufin babban baki da ke tsakanin unguwar Ɗandago da Sani Mai Nage, bar kuma mu lallaɓa mu tafi yankin Ja'en da shi ma dai a ƙaramar hukumar ta Gwale yake, inda da yammacin wannan rana ne ajali ya halinsa akan wani bawan Allah da ake ganin kara kainarsa a kusa layin mai gari da ke unguwar ta Ja'en. Jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ta leƙa gurin har ma kuma ta zanta da wasu daga cikin ganau, ga ma zantawar tata da su.
Ana sauke shi a nan a ɗan sau, to kuma ga gari ya fara hadari haka, ruwa ya to sakowa, sai aka dan ɗauke shi haka, jikinsa dai ba lafiya haka, aka tsallakar da shi can barin cikin gidan benen can, sai dan motsa haka, yana motsa sai aka da shi can gurin yana zauna, yana zauna, an fara ruwa ana sakowa, muna dan gyaggyara titi haka, kawai sai aka ce ai wannan gayan da aka kashi a ɗan sau aka sauke shi ya rasu.
To kenan babu wanda ya san shi?
Babu wanda ya san shi gaskiya a nan dai, amma ga shi wancan tsofaffin an ce abokansa ne nan.
Ya ma mu'amalolinsa ya koma ya zauna. Bacin ya koma ya zauna sai ya kwanta. Bacin ya kwanta kuma muka ƙaraso sai muka ga Ya yi halinsa.
Kuma babu wani alamar ciwo a jiki?
Gaskiya dai bamu ga alamar ciwo a jikinsa ba. Allah shi ya san abin da yake damun bawa.
To yanzu an nemo 'yan uwansa?
Yanzu dai haka dai an samu dai waɗanda dai suka san waɗanda suka zauna da shi ko suka san shi ko da sun ɗan yi mu'amaloli da shi. To amma ana nan dai ana ta ƙoƙari ana ta cikiya dai domin a ga an samu an nemi 'yan uwansa sun zo an danka gawarsa a hannunsu.
Da muna zama da shi a nan, amma yanzu gaskiya ba zan iya cewa ga ɓangaren gidansu wajen muhallinsu yadda yake ba.
Nan ina?
Nan Jayan layin gidan mai gari.
To akwai wani kasuwanci da kuke yi tare da shi ne?
A ni ba harkar kasuwanci muke da shi ba, harkar da irin kwangila suke na rushen gidaje haka ko zuwa haka fandisho suke ɗan yi haka.
To da yake batun kamar yadda na ayyana a baya ya faru ne akan layin mai gari, to shi ma mai garin Jayan ɗin ya yi tattaki har wajen, kuma jakadiyar tamu ta so ta naɗi muryarsa domin mu ji ta ɓangaren nasa, amma bai magantu ba. To Allah ya ji gan musulmi, mu kuma ya kyauta namu zuwa. To a nan kuma daga kotun majistiri mai lamba 20 da ke zamanta a rukunin kotunan gyaɗe-gyaɗe ƙarƙashin mai shari'a Fauziya Sheshe ta ci gaba da sauran ƙarar da wasu mutane suka shigar wanda ake zargin wani matashi mai suna Al'amin Muhammad Yahaya da yaudarar su da sunan gwamnatin Kano. Ana da zargin ya karɓi kuɗaɗe a hannun jama'a sama da naira miliyan 20 da zumma za a ba su tallafi, wato empowerment, na motoci da babura mai kafa biyu ƙarƙashin ofishin wasu manyan jami'an gwamnatin Kano. A zaman kotun dai na wannan rana, lauyan da yake tsayawa Al'amin ɗin ya buƙaci da a gabatar masa hujjoji da ke nuni da cewar Al'amin ɗin ya aikata laifin da ake zargin sa da shi. Hakan ne yasa kotun ta daga sauraron ƙarar zuwa 14 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2025 da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. To bayan fitowa daga kotun dai mun so jin ta bakin lauyan Al'amin ɗin, sai dai bai magantu ba, amma Al'amin ɗin ya yi ƙarin haske.
Sama da naira miliyan 20, wanda wasu kuɗin nawa ne, wasu kuɗin kuma ba nawa ba ne. Kusan wannan shine abin da yasa wasu daga cikin mutane suke zargin cewa an haɗa kai da ni an anshi kuɗin su. Ba ni ba kai tsaye ba. Dalili ko da za mu anshi kuɗi sai ya zama to shi wancan yayi magana da kai, wasu suna haɗuwa da shi. Shi wannan sanin shi yake cewa shine PPS. Saboda haka kuma ni na gashi da kamala ban san waye PPS ba, sai daga baya na gane cewa ba shine PPS ba. A lokacin da na nuna masa cewa na gane ba shine ba, shi kuma daga lokacin sai ya nuna min rashin yadda har ta kai da baya iya bari mu haɗu da shi.
Barista Ahmad Sani Bawa lauya ne mai sa ido a shari'ar, shi ma ya magantu.
Shari'a ce wanda an ɗaga ta for mention ne, sabuwar shari'a ce, yau kuma an sake ɗaga ta for hearing. Shi defense counsel ɗin ya tambayi facilities, hujjojin da ake so amfani da su a shari'a. So haka alkali ta ɗaga shari'a zuwa 14 ga watan Oktoba domin ci gaba da shari'a. Alhamdulillah, shari'a tana tafiya daidai da adalci.
Su ma wasu daga cikin al'ummar da abin ya shafa sun yi ƙarin haske.
Muna koki a gun mai girma gwamna duk su shigo su tallafa mana da ciyaman ɗin local government.
Motocin nan dai gaba ɗaya mun shiga har government house, har makulle ya ba mu, ya nuna mana motoci. Daga ƙarshe sun shirya sun damfare mu ta hanyar ofishin MD na Farm Center. Nan muka shiga aka zauna da mu, amma gaba ɗaya tsari.
Ya tallata mana shi a matsayin empowerment kuma daga ofishin PPS. A taƙaice ya karɓi kuɗaɗen mu kusan miliyan 5.
Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Har yanzu muna kotun amma ta shari'ar musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Manzali Idris Gwadabe. 'Yan sanda ne suka gurfanar da wani matashi mai suna Rabi Halliru Tudun Yola bisa zargin sanadin mummunan rauni. Kunshin zargin dai ya bayyana cewar wani mai suna Kabiru Bello ne ya je caji ofisin 'yan sanda ya shigar da korafin cewar Rabi Hallirun ya saka wa ɗansa mai suna Ismail Kabir almakashi a ƙirji. Yanzu haka yana asibitin Malam Aminu Kano, likitoci suna ba shi kulawa. Yayin da aka karanta masa kunshin zargin, nan take ya amsa. Kotun kuma ta aike da shi gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 20 ga watan uku na watan Oktoba na wannan shekara ta 2025 da muke ciki, don ganin halin da mara lafiyar zai kasance. Allah kyauta ya kuma shirya. Yanzu kuma za mu je ga jerin rahotannin 'yan zazu wanda Adam Abakar inda Allah ya haɗa zai kuma karanto.
Tafiyar zazin tamu za ta fara ne da rahoton Hassan Mamuda Ya'u, a inda ya kama na rahoton wani jami'in civil defense mai suna Nura Abdullahi, wanda ya tsinci waɗansu maƙudan kuɗaɗe ya kuma miƙa su ga mamallakansu.
Daga bisani na zo zan sauka, sai nake cewa mai adaidaita sahu, "Ga kuɗinka." Bayan na bashi kuɗi sai ce, "Ba kai ka yadda wallet ba?" Sai na ce, "A'a, gaskiya ba to bace, sai dai idan wancan bawan Allah ne da ya sauka kan mashin ya yadda." Sai ce, "To yanzu me ya kamata?" Sai na ce mai, "To ni dai ma'aikaci ne, jami'in tsaron civil defense ne ni, saboda haka ga nambar wayata, tunda ya ari wayata yayi waya, zan bincika in ji in bi nambobin da ya kira a waya in tabbatar da cewa eh, wannan haƙi nashi ne, wannan jaka da ban buɗe na ga abin da ke ciki ba, sannan sai in bashi kayan shi."
Shi ma wanda ya gama katar da kuɗaɗen nasa ya bayyana farin cikinsa.
Wannan yaron abin da ya mun, ni kuma ina mai tabbatar masa da cewa na ji daɗin abin da ya mun, kuma zai ga sakayya, kuma tun yanzu ma ya fara gani.
Idan kuma muka je ga rahoton Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, shi ma inda ya kawo mana rahoton yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta yi kira ga mahukunta da su gargaɗi waɗansu masu sai da magunguna da suke kafa hotuna waɗanda ba su dace ba.
Saboda haka muke kira ga gwamnati, lalle wannan abin ta ɗau mataki a kai, saboda a tsabtace harkar maganin ma da tallace-tallacen maganin ma a tsabtace shi, kuma ya zama a yi gwamnati ta ɗau mataki mai tsauri akan waɗannan da suka yi, don ya zama izina ga sauran da suke manne-manne, ba ma su ba, da duk wasu mutane da suke zuwa suna irin wannan rubuce-rubuce akan wannan jakin baban gidan. To ya kamata gwamnati ta ɗau tsauran mataki a kansu.
Daga bisani mun kawo muku rahoto daga Sansan wadda take a karamar hukumar Ɗanbatta, inda al'ummar gurin ke kokawa musamman gami da yadda suka ce su fa ba su da abubuwan more rayuwa, kuma bugu da ƙari yayin da suka so ganin waɗanda suke mahukunta abin fa yana ci musu tuwo a ƙwarya domin ba sa ganuwa.
Matsalolinmu na gari, ƙarancin ilimi da ya kaɗan a garin. To ai yanayin makarantun da babu wadatattun malamai wanda za su tsaya su kula da makarantun, kamar ta firamarin nan, kaga in ka kalle ta ga ta nan dai babu wani alamu da zaka ga ana samun cikakken ilimi, ta gwamnati ce.
To idan an haɗa kwamitin ma, kwamitin mun mika shi ga local government, wasu yawanci ba sa sauraron ƙudure-ƙuduren mu. Sai lokacin siyasa za su tarkato. Sannan muna kiraye-kiraye ga matasan mu, ga duk wani ɗan siyasa da zai shigo wannan yanki namu, idan fa ba zai mana ba, mu ma mun daina yi.
To da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen rahoton namu na 'yan zazu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ni Adam Abubakar Indallahi da na ja ragaman zazan a wannan rana nake cewa mu kasance lafiya.
To inda layi kakkai nisa don kawo mana fanninmu na halittar jikin bil'adama.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan yadda kasantuwar idanuwa guda biyu ke tallafa wa ɗan adam wajen ganin sa, kamar yadda aka tsara su su kasance guda biyu a jikin bil'adama, tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Zaga idan ɗaya ya kalli tsokan nan in ta motsa, wancan sai ta relaxing ta ɗaya ɓangaren. To haka suke juya a lokaci ɗaya, kowanne sai ga ya kalli mutum abu ɗaya. Amma ka ga yana kalla kuma bibiyu, to akwai matsala a gurin gani. Shi ma akwai abubuwan da suke bi suke aiki wanda suke taimakawa ga idon ƙwaya yana motsi a lokaci guda ɗaya. Shi za ka ga halittar ai ta yi kyau, ai ido guda biyu a lokaci ɗaya. Za ga in mutum yana ido ɗaya, za ga idon shi kanshi yana aiki yadda ya kamata, amma kuma za ga in yana da ido ƙwaya biyu kullutu, za ga fi launin sa ya fi fita yadda ya kamata. Za ga wani lokacin wasu idon sun an cire ma ana sa musu idon roba, saboda in suka sa idon za ga idon ya ɗan fi fitowa a yanayin yadda halittar mutum ɗan adam take bil adama. Za ga guda biyu ya fi da kuma position da suke.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
Da fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu gargare shirin na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Aminu Ahmad Abbas shi ne ya tace sautin da kuka ji, sai Tijjani Adamu da ya sanya min ido. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.